Damuwa ta kashi na 38. Bismillahir Rahmanir Rahim. Motsa kai ne ta ajiye abincin ta janyo hannuna muka bar falon. Zuwa ƙasan bishiyar mangwaro da ke kusa da bakin gate muka zauna. Ta kama hannuna muka tsira juna ido. Ni na so mu janye nawa ta ce, "Me fassarar Anu Esmi?" Abin tausayi. Wato ni ce abar tausayin kenan? A'a, ban ce ba. Shikenan, na san inda zan tabbatar da amsar tunda kin ɓoye min. Sake damƙe hannuna ta soma magana a natse. Khadijatu, ki yi haƙuri, haka rayuwa take. Ba yadda bawa yaya idan ta zo masa sai haƙuri. Wallahi da an bani izini da a yau zan sanar da ke abin da baki sani ba. Kuma na san baki rasa damuwa da son sanin lamarin, domin a kalaman mama yasa na hasko hakan. Ba zan ɓoye miki yadda aka yi na san wace ce ke ba. Ba zan ɓoye miki yadda aka yi na san wace ce ke ba. A washe garin da kwa iso ina kwance a ɗakin barci. Barcin Hajiya bayan na dawo daga gurin Alhaji cike da ƙuncin hukuncin da ya zartar a kaina na ba unkul aure na ba tare da sauraron ta baki na ba. Na kwanta ina kuka zuwa can na ji shigowar Hajiya tana ta faɗa tana ambaton sunan mahaifinki da rashin adalcinsa akan mama. Tana tsakiyar sababin mama ta shigo tana kuka. Hajiya ta soma bata baki har ta tsahirta ta sanar da ita dalilin kukan nata, wato wani kaso na kuɗi mai tsoka da Alhaji ya riƙe mata ba tare da ta sani ba. Ya riƙa juyawa zuwa yanzu suka zama dukiya masu yawa, shine ta rasa bakin godiya sai kuka. Sannan ta ɗora da zancenki da damuwarta akan lamura masu yawa na tsakaninki da mahaifinki da kuma wani zance na daban wanda ba zan sanar da ke ba, domin a wannan gaɓar na fahimci wace ce ke. Wallahi damuwar da nake ciki sai na neme ta na rasa, na kife kaina ina kuka saboda ke da mama ababen tausayi ne, domin zama da mai halin baba babban takura ne. Kuma kalmar da kika ji na ambata da abin tausayi, wallahi ba da ke nake yi ba, da Uncle Habib ne, inda nake kawo musu zancen lalurar sana asma. Amma me yasa kuke kallo na sada kika ambaci kalmar? Baki lura ba ne ba, amma Sis Bila ce ta ce kada in saka layi, kada in saki layi. Ga ki nan kin so mu gane yaran mu, shi yasa muka kalle ki a tare. Amma fuskokin ku sun nuna tausayawa a gare ni, wato kin sanar da su abin da kika ji a kaina kenan ko? Kazib, ƙarya haramun ne, wallahi ba san komai ba, domin Hajiya ta gargaɗe ni akan furta zance, sai na ji hakan ba adalci ba ne ba, ya kamata ki san kanki. Shi ne dalilin kawo miki shawarar nan. Lokaci da sister zan san komai, duk da ina hasko sanin shi ma ƙalubale ne. Bari in tafi in kwanta. No, ki taho mu je gaban mama na roƙa miki ita ta sanar da ke gaskiya, domin zuwa yanzu ya kamata ki sani. Dan inda an miki aure Hausawa, auren Hausawa tabbas yanzu za inda an yi miki auren Hausawa tabbas da yanzu kina da yara guda uku. Don haka ya kamata ki gane komai, saboda komai daren daɗewa gaskiya zai bayyana. Dafe ƙirjina ne da yake harbawa, idanuna lumshe na ɗora kalma a ma'auni, amma zuciyata ta ki aminta dukkan mizanin da na ɗora ta. Oya, let go di, wannan nazarin ɓata lokaci ne. Ba zan je ba Sauda. Na ambata a wahalce sannan ina dab da fashewa da kuka. Saboda me? Ban bata amsa ba, wayata ta ɗauki tsuwa. Ɗauka ne da hanzari ganin unkul ne. Wait Dija. Cak na tsaya ina amsa sallama unkul. Magana zan yi? Magana za ta ne ɗaga mata hannu, na dawo na zauna tare da natsuwa, sai na ga Sauda ta zauna ta rabka tagumi. Tana kallo na tamkar ta samu TV. Mun ɗauki mintoci 40 muna hira mai cike da girmamawa, sannan muka sallama. Na ɗaga kaina sama ina kallon sararin samaniya. Giragizai na ta tafiya gwanin ban sha'awa. Ya Rabbi, ka tabbatar min da khairan cikin lamarina. Abin da ke sanya na fargaba ya zama mai sauƙin ɗauka ne. Amin ya Rabbi. Kallon Sauda ne ta murmusa cikin cewa, wannan mutumin masoyina ne da gaskiya, Allah ya bar ku tare. Amin. Na samu kaina da amsawa a karon farko tun shigowar unkul rayuwata. Kin ga Sauda, ki zama baki ji komai ba, saboda mama ta yi min alƙawarin sanin komai, amma lokaci ne bai yi ba. Sannan kamar yadda Hajiya ta ce kada ki buɗe lamarin, to ki taimaka ki kulle shi. Ki zama tamkar baki ji komai ba, saboda na san kawai akwai ƙalubale a cikinsa, domin na san wani yanki na labarin wanda na bashi wani mazauni a bigire mara daɗi. Oke, kada ki damu, insha Allah akan maganar na zama kurma kuma bebiya. Ya ɓace tamkar an yi rubutu a saman ruwa. Miƙewa ne ta rufa min baya, saƙo ne ya shigo wayana. Ki dawo inda kuka tashi, amma ke kaɗai. Wai kuwa ne na hango kawo Habibu zauna inda muka tashi. Ci gaba da tafiya muka sai da na ga Saudan ta shiga fat ɗin momin Sharifat, sai na juyo tamkar zan shiga fat ɗin mu. Na waske na dawo da baya zuwa inda kawu ke zaune na same sa. Kansa sunkuye yana latsa waya. Idan kin gama aikin sojojin sai ki zauna irin na ma'abota ladabi. Direct ƙasa ne nufin zama ba tare da tanka masa ba. Kin ga zan saba miki akan maida ni mai taɓin hankali. Tsaye na koma na kafe shi da ido wanda suke dab da zub da hawaye.
Kin soma kurumta ne? Girgiza masa kai ne. To yi tafiyar ki tunda kin gama maida ni soko sa'an wasan ki. I'm sorry kawo, bana cin walwala ne. Bai saura ta sanar miki? Sirrinmu na mata wanda haramun ne maza su ji. Kin tabbata ba abin damuwa ba ne ba? Shiru ne ya tuda kujerar roba gabana tare da nuna min da yatsa. Zama na cikin kau da kai gefe. Daga ina matsalar ya soma? Kirji na nuna masa ina cije lips ina cikin danne kukan da ke neman kubce mu, wanda na daure ban yi sa ba a gaban Sauda. Ambaci addu'ar tafiyar da kuncin zuciya. La ilaha illallah al-azim al-halim. La ilaha illallah rabbul arshil azim. La ilaha illallah rabbus samawati rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Sai ki cike da la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Oya maza ambata, ambata a fili, ina sauraron ki. Murmusawa ne tare da furtawa kalmar tare da furtawa tamkar yadda ya buƙata. Gida kai ya kuma umarta na maimaita. Haka na riƙa ambata, ya sake cewa na dawo baya, har sai da na fashe dariya mai sauti, sannan ya ɗaga min hannu alamun in dakata. Duk wanda ya dawoma cikin neman taimakon Allah akan dukkan damuwarsa, to Allah zai wadace shi da ni'imar ruhi. Don haka yawan damuwa ba naki ba ne ba. Abinda bai faru ba shine ake tarba har ayi wa tufkar hanci. Abinda ko ya riga ya faru, addu'a ake bin lamarin da shi. DJ, ki kasance mai yawan haƙuri, domin haka zanen kaddarar ki yake. Ya zo babu wanda ya isa ya dakatar da shi. Fata na ki zama mai saka kairan da khairan a duk yadda zuciyarki ta amshi lamarin, to ki kasance mai godiya ga Allah. Jimna ina nazarin zantukan, zuwa can na motsa lips a hankali na amsa. Insha Allah zan zama fiye da yadda kake min nasiha da in kasance. Very good, diyar Habibullah kuma yar kamfen ɗinsa. Kawu ho, wato tunda na jajirce na gyara tsakaninka da Sauda, shikenan ka raɗa min sabon suna. Eh mana, aikin cancanta, sai sa na yi miki babban tanadi azumin bana da ke za mu tafi umara. Kin gajiya inna ta samu abokiyar hira. Ikon Allah, wato halayyanka na kamanceceniya da na Uncle Musin. Wato halayyanka na kamanceceniya da na Uncle Musin. Kaga shi ma tukuicin umara yayi wa Biba dan ta yi aiki irin wanda ne tsakaninka da Sauda. Khadijatu, ba abin da ya kai haɗa aure falala, don haka duk wanda ya zama mai haɗa shi ya kamata ya samu tukuici mai daraja ta samun damar zuwa bauta a ɗakin Allah. Haka ne, na gode sosai, ba godiya tsakaninmu. Allah ya sa ka gama da mahaifanka lafiya tare da samun zuri'a ɗayyiba da kuma tabbatar jin daɗin duniya da ta hanyar dace da mata ta gari. Amin ya rabbil alamin. Kawu, don Allah ka amsa min tambayar nan. Na samu kaina da son sanin abin da Sauda ta jiyo a kaina, wato asali na, domin kalmar wace ce ni gundarin sa sanin asali ne. Ina sauraron ki. Wace ce ni? Ware idanu ya na langabe ka cikin kalan tausayi. Sai ya kyalkyale da dariya, lamarin da ya bani haushi, domin tun da ya koma sigan wasa na tabbata ba zan ji komai ba. Ile kuwa hakan ta faru, inda na jiyo shi yana amsawa da wace ce ke? To amsa na hakika shine ke dai bil'adama ce wanda Allah ya halitta cikin halittu mafi soyuwa a gare shi ga dukkan ababen halittarsa baki ɗaya, tun daga sammai har zuwa ƙasai. Bai halicci abin halitta da yake ji da su ba tamkar halittar ɗan adam na cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shiru na idanu na limshe, amma ina kallon sa ta ƙasan lashes ina domin in nazarci yanayinsa wanda zai bani damar sanin abin da ke kai kawo a tsakanin jiki da ruhinsa. I hope kin gamsu. Eh, amma ina son sanin salsala na. A bayyane yake, ke da ni da kowa daga tsatson Annabi Adam alayhi salam muka fito, shine salsalan dukkan halittun bil'adama, wanda shi kuma daga hasken ƙudurar Allah ya samu har muka fito ta sanadin sa muka cika duniya. Sai dai kowanne yana da tubalin saukan shi, wato ta jikin babansa da mamansa, tamkar ni daga jikin baba da inna, ke kuma daga jikin yaya Huraira da malam ha. Haka ne kawu, na fahimta. Na katse saboda haka nan na ji bana son ya dangana ni da baba. Sannan na datse magana ne saboda na fahimci duk wayo na kawu ya tsallake wurin, domin a fili ya nuna ba zan ji komai daga bakinsa ba. Shi yasa ya karkata akalan zantukan zuwa ya yi min bayanin abin da yake tabbacin an karantar da ni su tun jimawa. Ba dan na ji yaya Huraira na da burin biya muku aikin hajji da kujerar Maka aikin hajji ba, da kujerar Maka zan yi miki tukuici. Da gaske mama na shirin kai ni Maka? Ya wuce kokonto Dija, insha Allah bana zaki sauke farali. Wayyo daɗi, kashe ni a can. A'a, ya raya ki dai rayuwa mai tsawo daga jikokina. Motsa kai ne ina kulle idanu. Tare za ku je, domin na suna zancen da babu tun kafin ki kwanta ciwo. Ikon Allah, amma mama ko da wasa bata sanar mun ba. Saboda kuɗin mu bai zo hannunta ba ne ba, amma zuwan mu Kwara.
Ta kuma tada magana, tabbas shekarar bana zaki yi sunna, sai kuma farilla ya biyo baya. Zan tashi da azumi gobe Asabar, ba zan dakata ba sai na dangana da Juma'a. Kaga na samu azumi 7 kyawawa kenan, domin shine ƙarshen nuna godiya ta ga Allah. Masha Allah, hakika Khadija ke diya ce tamkar da dubu. Kawu, don Allah ka daina fasa min kai. Yabon gwani ya zama dole. Ko da bai kai ba, balle ke ɗin kin cika cif cif. Sanin hakan sai wanda rayawa da kashewa ke hannunsa. Kawu, ina dai kamantawa ne. Allah ya ci gaba da haskaka rayuwarki da ni'imominsa marasa iyaka. Amin. Amma kawu, mama ta fasa buɗe supermarket ɗin ne? Eh, ta ce gara ku je ɗakin Allah, in ya so gaba a buɗe in muna da rayuwa. Allah ya nufa. Amin. Tafi ki kira min masoyiya mu zaga gari. Anya zan bi ku kuwa? Dolen ki ne wannan, saboda har da Al'amin za mu fita mutumin ki. Oh, yaya Amin? Eh, Allah ba zan bi ku ba yau saboda ina son yin askar ɗin Juma'a. Na so mu yi godiya ta ga Allah tun a yammacin yau. To shikenan, an fasa fitar sai gobe. Kawu, wai kwanaki nawa za mu yi a garin ne? Sati 2. Aikin kafa da masu kula, kuma daga nan ina ba da umarnin komai na tafiya tamkar ina wurin. Masha Allah. Har na miƙe dakatar da ni na koma ya ƙasa da murya ya ce, Zainab ta turo min saƙon ban haƙuri tare da musanta saki ukun da na mata zuwa saki 2, kuma ta tabbatar min a wannan matsayin ta san sakin yake. Ina cikin damuwa jin yadda take rantsuwa da ayar Allah kan saki 2 ke tsakaninmu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me take nufi kawu? Dole sai ta koma gidana, ko ina so ko bana so. Amma kai tsakaninka da Allah saki 3 kai mata? Wallahi saki 3 ne mata matar. Saki 3 ne mata har shaida ma na bata. Tunda ka san gaskiya kada ka saka damuwa. Ai ba inda aka taba komawa zaman aure da saki 3 ko? Dija, damuwa ta idan ta sanarwa baba zai amince ba zai saurare ni ba. Amma na san maganinta. An ce maganin biri karen maguzawa. Me za ka yi mata? Suka ce sakin a gaban shaidu. Suwa kenan? Abokina yayan Aliyu tare da wasu manya. No kawu, kada ka haka. Abin da yafi ka kafe babu saura a tsakaninku kawai shi yafi. Hakan zai aikata yar kawu. Murmushi ne muka jera zuwa ciki inda ya nemi da in kawo masa abinci sashin su. Ko da na haɗa abincin sai na nemo sauda na bata ta kai mishi. Wato Dija, ƙarfi da yaji kin sa kowa ya gano yanayin ina yin Uncle Habib ko? Eh mana, tunda abin munafurci ne ba gara kowa ya gano karatun ruhin ki ba. Ba za ki gane ba. Allah ina sake masa ne saboda ba yadda zan yi, domin idan na kafe sai dan inyamurai zai iya gamuwa da hawan jini ko ciwon zuciya ba, saboda na tabbata ko ku biyu kuka rage a duniya ba wanda zai mara miki baya ku yi aure. Abin da na hasko kenan, shi yasa na amshi kawunki ba dan raina ya so ba. Sannan bisa hankali zaki gano gatan da Alhaji ya miki na zaɓa miki miji irin kawu. Kin ga barin kai masa abincin kada yayi ta tijara. A da lafiya tare da shan ƙauna mara algus. Duka ta kawo min tana dariya na gwabce. Na nufi falon Hajiya kaka, ban ji motsin kowa ba sai da na shiga. Kunna TV ne na samu channel ɗin Yarbawa suna program akan maganin gargajiya. Sai na kwanta tare da rufe fuskata da ɗan kwalin atamfar jikina. Sama sama na ji magana Hajiya, na tashi ina murza idanuna dan barci ya soma ɗauka na. Khadijatu, ba kyau barcin maraice fa. To Hajiya. Zama ta gefe sai na kwanto jikinta, ta shafi fuskata cikin cewa, Khadijatu, takwara Hadiza mace mai nagarta. Mun yi kukan rashin ta matuƙa, san ba ta da matsala. Komai aka yi mata takan ce yadda Allah ne ya tabbatar da shi, domin tun kafin a yi tsiron halittar baya Allah ya sanar ya samar da dukkan abubuwan da za su faru da bawa. Sosai halayen ki yake kama da nata, lamarin na bani mamaki ainihin. Sannan inda tana raye sai kin fi ganin kamanninta da ke akan Hurera, domin ta fi Hurera hasken fata. Haka take tamkar buzuwa, sumarta mai tsayi wanda idan ya dame ta sai ta tattara ta yanke sai ta yi azumi 3. Kaunarki da Hurera ya ƙara armashi ne tunda ta ga kina kamanni da mahaifiyarta, saboda a duniya bayan mahaifinta ba ta da abin ƙauna sama da ita, sai ki da kika zo a na uku. Allah sarki mama takwara, Allah ya ji kansu da rahama. Amin. Har yau ina jin kewarta domin mun yi zaman amana tamkar uwa ɗaya uba ɗaya muka fito. Yadda Hurera ke buri akan ki nake hayayyafa, haka Hadiza ke buri akan Hurera ta hayayyafa. Sai dai gashi Allah bai sanyo ta cikin masu yawan haihuwa ba. Ina fatan ta tsatsanki burin Hadiza ya cika, ki cika Hurera gida da jikoki masu albarka. Sun ne kai na domin zancen ya bani kunya. Kunya adam mace ce Dija, ki ci gaba da tattalin shi domin shi ne tsanin hawa hayewa dukkan matakan samun daraja a idanun al'umma da gidan miji. To Hajiya, da ganin ya harmar shiga azkar yamma ya gabato. Janye jikina ne tana shigewa bedroom nata, ni ma na miƙe na fito muka ci karo da mama a ruɗe. Ja baya ne ta riƙo haka faɗuna tana cewa, Kamal da Anas sun rasu yau kwana 5 yanzu a wuri ki sanar min Don haka za mu koma a yi addu'ar bakwai da mu. To nan za mu tsaya sai ku.